أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Alhamis, 12 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Da yadda Allah, mun shirya wannan ɗan takaitaccen bidiyo ne domin mu isa da saƙo na musulunci zuwa ga al'umma kan matsalar wannan matar wadda ta zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ma mutane suka kashe ta a makarantar Shehu Shagari College of Education, Sokoto. Babu shakka mun faɗi kuma mun ƙara faɗi, duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma aka tabbatar da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kada a jira komi, a kashe shi. Bai da wani hukunci wanda ya cancanta face kashi. Manyan Najeriya da ƙananan Najeriya gabaki ɗaya mu sani babu wanda ya kai girma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba mu taɓa amincewa ko ba mu taɓa yarda da wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan tunda yana zagi Annabi, kun ga abin da ya faru. Mutane sun tsoma baki, ana ta maganganu, magana ta bi duniya ko ina, duk inda ka buɗe ta midiya abin da ake tattaunawa kenan. Shin wannan matar ita kaɗai aka kashe cikin garinmu ko kuma cikin garuruwanmu? Ku kalli mutanen da ake kashewa a cikin Sokoto ɗin ma. In ka je gabacin Sokoto, wuraren Gwaranyo, wuraren Isa da Sabon Birni da sauransu, ga ƙauyuka na ana korewa, ana wulaƙantar da su, ana kame mutane, ana karɓar kuɗi, amma ka ji tsit, babu BBC, babu CNN, babu wani wuri, kowa ya kama baki an shiru, tunda dai rayuka awaki ne ake taɓa na musulmi Allah, su hukuncin dabbobi gare su. Amma tunda wannan arniya ce kuma ta zagi Annabi, kuma ga hujja tabbatacciya tana yawo ko ina mutane suna ji, kaji an fito ana ta Allah wadai, ana ta mi, kuma ana ta yaɗawa, har ma ana jiyo labari ana ƙarya, wai ta ce wai Jesus shi ke ba su sa'a su ci jarabawa, menene da makamantansu. Ga magana yadda take, ta ambaci Annabi sai da ta kuzuzzuɓa kalmar zagi mafi muni, sannan ta afka ta ga Annabi. Sannan har wani ya buɗe baki ya ce na da wata kalma wadda zai faɗi. To mu in an taɓa Annabi idon mu rufewa yake yi. Ba mu da wanda muke so kamar Annabi. Mun saba ganin ana kashe mutane cikin siyasa, mun saba ganin ana kashe mutane cikin al'amura na duniya daban-daban. Zanga-zanga EndSARS an kashe mutane, menene an kashe mutane, amma ka ji shu. Amma tun da Annabi ne aka zaga, wanda ba su san daraja te ba, ba su san kima te ba, ka ji an taso a ɗauki mataki, a yi ɗauki menene. To.
A fara ɗaukan mataki ga masu kashin mutane gabashin Sokoto, masu kashin mutane Zamfara, masu kashin mutane Kaduna, Katsina, Niger, Kebbi State. Ga su Bello Turji nan suna yawo, lafiya lau suna yawo, jinin mutum nawa suka zubar? Wani mataki aka ɗauka? Sannan mutanen kudancin Najeriya sun taso, rashin imani ne, rashin menene, musulunci addinin menene, addinin menene, addinin, suna ta kuwace kuwace kan musulunci. To kada ma ku tsaya ku saurare su. Mutanen da ke kisan ɗan adam kan ya saci burodi na ₦200, za a sa mai taya, a zuba fetur, a kunna mai wuta, mutum dubu nawa suka kashe a haka? Me aka yi? Ka gani ga CNN? Ka gani ga BBC? Su waɗancan da suke kashewa ba mutane ba ne? Ba iyayensu suka haife su ba? Akwai wani bidiyo kwanakin baya da ya yawo, sun ɗebe kan Fulani mutanenmu, sun aje, sun hasa wuta, ga wani suna ɗarme da shi, shi ma kashe shi za su yi. Suna faɗin su ke yi. Me aka yi? To tamu rayuwar ba ta da daraja ne ko ba ta da kima? Duka dai ba a yi komi ba, sai dai wannan da ta zo cikin garin Sakkwato, birnin Ɗan Fodiyo, ta shaƙi iskan daɗi da iskan wadata, ta ga cewa tana da damar da za ta fitowa ta kwafta ma Annabi irin wannan zagin. Ita ce ke da ‘yanci, ita ce ke da mi. Sannan muna kira ga ƙungiyoyin human rights, Amnesty International, menene, su fara komawa Gwaranyo su ƙwato haƙƙin waɗanda aka kashe. Ko su ba su da right? Su koma ga su Illela nan, duka an taɓa mutane, har cikin yankin Gwadabawa an taɓa mutane, an kashe. Raɓa Local Government an kashe mutane, an kashe mutane Isa, Sabon Birni. Sannan in ka shiga Zamfara, uwa uba, in ka shiga Katsina, uwa uba, ka shigo Kaduna ka cimma abin ba kyau, ka shigo Naija ka cimma abin ba kyau. Da yake wata ajanda ce an ka shirya don a yaƙi addinin Musulunci, ƙungiyoyin human rights su kuma ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya na arna, kaji sun kama baki nan sun yi shu. Yanzu babu inda sun ka iya, babu inda sun ka ƙware sai nan. Tunda manzon Allah ne aka taɓa, wanda bai da gata, bai da daraja. To a tabbatar da mu dai ma dama muna raye, muna shirye mu bayar da wallahi rayukan mu ga kariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Hubayb bin al-Adil Ansari cewa yake yi, wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatud dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin. Yace wallahi ban son a ce ina cikin iyalina da matayena lafiya lau, ni'imar duniya da lafiyar duniya a game min gabaki ɗaya a bani, a soki Annabi Muhammad koda da ƙaya ne. Don haka shirye muke mu mu ba da rayukanmu wajen kariyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko ba mu yadda da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ko babu radda za mu taɓa amincewa ma dama muna sheɗa. Wanda duk ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mun ba da hukunci cewa a kashe shi. Matsawar an tabbatar da ya yi zagin, to a kashe shi. Bai da wani hukunci wanda ya cancanta. Sannan duk musulmin da ke ganin wai yana da wata tambaya, akwai wani question mark game da wannan hukuncin, har yana ganin akwai wani tunani da ke gare shi da wata ƙilar wakala, to ya sake shiga musulunci, ya yi ridda. Duk wanda ke ganin a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a komi, to ya yi ridda. Da za ka zagi uban gida ne, in wani basarake ne, in ɗan siyasa ne, in ɗan kasuwa ne, in ɗan mi, za ka ji hushi, za ka ga hushi ne, kuma za ka ga ɓacin rai ne na ka zagi ubangida ne. Amma tun da Annabi an ka zaga, wanda bai da daraja ga ido ne, a'a, ba a komi, an zage banza. To kai yake banza gare ka, mu ko Annabi shi a komi gare mu. Taɓa Annabi taɓa mu ne.
Annan wasu na ta gunagunai, su ne fa suka gama gunagunai na aje a yi zanga-zanga saboda fetur, za a yi ma fetur ƙarin kuɗi. Fetur, ku je ku yi zanga-zanga kan fetur. Allah ɗaya sai iyaka wanda za a kashewa cikin zanga-zangar. Ana zanga-zanga a ƙare ta babu mutuwa. Allah ɗaya sai iyaka wanda zai mutuwa cikin zanga-zanga kan fetur. Amma kan Annabi sallallahu alaihi wasallama kun koma gefe kuna ta wani gunagunai. Wallahi irin waɗannan in a ce zamanin Annabi suka yi rayuwa, suna jama'a su ɗan Ubayi. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Duk wanda ke ganin a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama babu laifi, to ba musulmi ba ne. Don haka sai ka san tayi, in ma ka sa bakinka cikin wannan maganar, in kuma ka kama bakinka. In ka san baka iya goyon bayan mutu, ka kama bakinka. Amma kana sa bakinka kai wata magana, da kai da musulunci ku yi hannun riga, da za ka mutu da makomaka guda da Ogochukwu da Peter da Fir'auna. Kuma kai ma kana ƙasa, sai an saka ƙasan wuta sannan a ɗauko Ogochukwu a sa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ƙasan foundation na wuta ake kai ka. Bayan an gama zuba ku sannan a ɗauko su Fir'auna a ɗora sama. Don su sun fito sun nuna cewa kafirai ne, ba su yi imani ba. Kai kuma ka laɓe cikin musulunci, kana son ka zalunci musulunci, kana son ka cuci musulunci. Don haka a ko'ina inda duk wani ya koma zagiya Annabi, kada ku tsaya jiran kun yi, in dai an tabbata ku kashe shi. Bai da hukunci wanda ya wuce kisa, bai da shi. Hukuma dai mun ga abin da take yi, ko an kai mata mun ga abin da take yi. Kwanakin bayanan Sokoto an samu irin wannan case ɗin. Ya shiga hannun hukuma, shiru kake ji. Har yanzu kamar an shuka dussa, babu wani labari. Don haka, ‘yan uwa musulmi, muna kira ku yi tsaye, ku ba da kariya ga addininku, ku ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kada ku taɓa yadda da wannan reni. Sannan kada mu zancen Yahudawa ya ɗauki hankalinku. Waɗannan munafukan Allah ne, kafirai kuma azzalumai. Wa ya fi kashe mutane sama gare su? Amerika ta shigo Libya ta kashe mutane ba iyaka. Sun kashe har da shugaban ƙasar Libya ɗin, Muammar Gaddafi. Me za su faɗa mutane? Suna da wata kalma da za su faɗa mutane? Su waɗannan mutane da suka kashe halan dabbobi ne. Balle su sha mana kai da human right. Human rights su fara zuwa Libya su ƙwato haƙƙin waɗanda aka kashe, aka rosa ma gidaje, matan da aka mayar zawarawa, yaran da aka mayar marayu, da ƙananan yara da an ka kashe, ga sunan gawawwaki ko ina. Duniya ta gani, mutane dubbai ɗaruruwa an kashe. Sannan don zalunci suka buɗe armory, makamai suka riƙa fita. Shugaban ƙasar Najeriya ma da kai ne wani speech da ya taɓa gabatarwa Kano tun first tenure ɗin, shugaba mai ci yanzu ya yi magana cewa ai abin da ya kawo wannan bala'in na banditry da Boko Haram, Northern Najeriya ta shiga yanayin da ta shiga, da ma wasu ƙasashe na maƙwabtanmu a cikin Afirka, saboda waɗannan makamai na Libya. Da a ce makaman nan, da a ce Libya cikin ƙasashen Turai take, wallahi ba su haka. Sai sun garkame armory, duk inda makami yake sai sun tabbatar da bai iya fita cikin Libya. Amma suka kashe Gaddafi, suka buɗe makamai, makamai suka shigo suka yaɗu ko'ina. 'Yan ta'adda suka ɗauka, suka ba 'yan ta'adda training, 'yan ta'addan nan suka zo suna kisan mu dare da rana. Suka haɗa kai da wasu daga cikin jami'an tsaronmu, da wasu daga cikin shugabanninmu, aka yi munafuci, kullum kisan mu aka yi, babu wani mataki da aka ɗauka. An bar mu kamar ana kisan ƙwari. Sannan wani ba Amerika can ya laɓe Ya zo na faɗa mana human right don an kashe wadda ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kashe ta. Sannan yanzu don mu yi magana, kana iya jin wasu jami'an tsaro a zo a kama su a yi mi. Ni ina fatar a kama ni. Dama dai ba isassan lafiya garan ba ko? In mutu can in yi shahada, su kuma garin ya zauna lafiya. Su zauna lafiya su yi gadin duniya. Dama ni zaman jiran mutuwa nake yi. Rayuwa na san ba ta bace. Soon enough zan bar duniya. Don haka sai su ɗauke ni su je da ni duk inda su gina ƙarƙashin ƙasa, su gina, su wuce Guatemala, su wuce Guantanamo, su kai ni Jupiter, su gidan yari can su ɗarme. Sannan yanzu a sa masu tsaro, gada a sa soja ko ɗan sanda ko wani DSS ko wani jami'in menene, a bi da ifiritan minal jinni su za su gadi na. Duk dai ƙarshen ta mutuwa. In na mutu ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi mutuwa ta abin alfahari ce. Sannan ku kuma ku zauna mu ga yadda al'umma musulmi za su zura muku ido, mu ga yadda ƙasar za ta ci gaba da zama. Ko ku so ko ga ku so, sai mun kare Annabi. Sannan babu mai rawani ko ɗan siyasa ko wani wanda magana ce ta kai ƙarfin tau cikin jihar Sokoto. Ina mai shaida muku wannan. Mafarauta sun yi sake, ɗan zaki ya girma. Magana ta tana shiga ƙauye-ƙauye ko'ina. Yunƙurin taɓa ni kuma ku gwada. Dama ba yau kuka fara gwadawa ba. In akwai arha, in babu arha za ku gani. Manzon Allah aka taɓa. Ba mu da hankali an taɓa manzon Allah. Kuma kowa muna iya taka ma an taka manzon Allah. Wallahi duk aka taɓa manzon Allah, kowa muna iya taka ma. Ba mu rage kowa ba. Kowa muna iya taka ma an taɓa manzon Allah. Don haka kada ku tsaya ku saurari kowa. Ƙasashen waje su ke su ta haushin su. In gaskiya gare su, su koma Afghanistan, su koma Iraki. Mutum nawa suka kashe? Sun ce akwai makamai masu linzami, akwai makaman nukiliya, akwai mi. Aka shiga ƙasar, aka bincika, babu. Suka kashe sama ga mutum miliyan 1 cikin ƙasar. Bayan sun gama kisan waɗannan mutanen, suka ce lalle akwai makamai. Suka tara 'yan adawa na gwamnatin Saddam Hussein, suka tura su, suka yi kwamiti da su, aka tura su sun fi su 1000, suka shiga cikin Iraki, suka zagaye Iraki da bangonta zuwa bango, suka bincika babu makaman nan. Sun yi ƙarya. To rayukan da suka kashe, question mark, su menene matsayinsu? Sun tafi gabanza. Ko sun manci da mutanen da suka kashe Vietnam da chemical weapons? Wasu na har yau suna cikin rauni. Sun mance da Hiroshima da Nagasaki? In sun mance ban mance ba, kada su mance kuma da mutanen Iraki da mutanen Afghanistan da suka kashe. Siriya na can suna kashe. Sannan suna nan sun tadda zamna tsaye a Yemen. Falastinawa jininsu kullum cikin zuba yake yi, ƙananan yaransu da matansu. Where is Amnesty International? Ina 'yan human right? Munafucin banza, munafucin yofi. Nan suka zo suna faɗa wai an sa makamai masu ƙarfi an yaƙi Boko Haram. Don haka sai dai a ba 'yan sanda makamai da sojoji makamai mara ƙarfi, su kuma 'yan ta'addan su ɗauki makamai masu ƙarfi. Yaƙi bai taɓa ƙarewa kenan. Kuma shine abin da ke faruwa cikin ƙasarmu. Sun hana a bada makamai masu ƙarfi domin a yi maganin wannan matsalar. To mu ba mu yi muku ɗa'a. Mun san ku ciki da waje, Annabi ya riga ya karantar da mu. Sannan Allah ya karantar da mu halinku cikin Ƙur'ani, mun san ku.
Ba mu bi ɗan yadda ku. Sannan duk musulmi mai jiran wai su faɗi wata kalma mai kyau game da addinin musulunci, to la ya daina ɓata ma kai ne lokaci. Kawai ya canza ma kai ne suna, mai da kai ne Peter ko Ogochukwu, domin har abada ba zai samu wannan ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahu. La tasma'unna fi abin nan, ya ayan take? La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kasira. Sai sun cutar da ku, dole sai su yi ta adawa kullum, sai kun ji cuta mai girma daga bakunansu. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al yahuda wal ladzina ashraku. Muna da ayoyi, mun san ku. Don haka mu ba mu buƙatar wata yadda ta wani ba Yahuda ya je can. Muna da laifuka ne waɗanda za mu gwada mai. Mai warin kashi ne ya yi wanka da kashi, a zai zo ya ce maka, a ai ga laka nan ga rigarka, ta taɓa rigarka. Ya je ya wanke kashin da ke ga jikin shi. Mutum miliyan nawa suka kashe tsakanin shugabannin ƙasar America tun daga Reagan, in ka jawo ka to har ga su Bush, su Clinton, su Bush na biyu, su Obama, su Trump da wannan Biden ɗin, sun kashe sama ga mutum miliyan 10 bisa doron ƙasa. Wani musulmi ya kashe mutum miliyan 1? Ga Adolf Hitler ya ce in the name of Christianity yake yi. Na yi debate da Kirista babu iyaka kan wannan, kuma dole sun gaji sun ƙyale. Ya kashe mutum miliyan 29 in the name of Jesus. Duk bai isa a ce ma addini ne ta'addanci ba sai namu. To su je su yi ta cutar wasu, mu ba ruwanmu. Sannan mutum nawa aka kashe kudancin Najeriya kan burodi? Ya sace burodi, ya sace agwagwa, ya sace kwalbar Coca-Cola, sun ɗarma mai taya, sun sa fetur sun kunna mai wuta ya ƙone. Ba mu ji munafikin da ya magana ba. Babu wani ɗan Amnesty International ko ɗan Human Rights da ya magana. Sannan babu wasu jami'an tsaro da an ka baza su je su ɗauki wani mataki. Mun ko gashi an ce a rufe makaranta. To an rufe makaranta kan an kashe kafura guda da ta zagi Annabi. To me an ka rufe kan mutanen da aka kashewa Gwaranyo? Me an ka rufe kan mutanen da aka kashewa Sabon Birni da Isa? Me aka rufe? Ba a rufe komi ba. Ita Annabi ta zaga, su kuma laifin mi sun kai? Ba su sa abin da suka yi ba, an ci musu cikin gidajensu, an buɗa musu ta an kashe. Ba a rufe komi ba. Waɗanda sun kai kisan nan kuma suna nan suna yawo, an san inda suke. Sai wannan da ta zagi Annabi, wanda ya saci burodi an ka kunna mai wuta an ka ƙona shi, ba a yi komi ba. Sai Annabi, tunda Annabi bai kai darajar burodin ko Coca-Cola ba. Don an rama addinin musulunci. Haka duk wanda kuma an ka kama an ci amana te kuma, wallahi Allah sai ya kwatan mai haƙƙi ne. Kuma in yan mutu yayi shahada. Kuma mu za mu yi mai salatul ga'ibi in ma ba a mai sallah ba. Don haka manya da ƙananan Najeriya mu ji, kowa ya ji kuma kowa ya tabbata ba mu yadda da zage Annabi ba. Kuma ko zage Annabi, muna fatan Allah ya kawo zaratan mazaizai, zaratan samari ko ina ne, su ɗauki hukunci da hannunsu. Saboda zalunci in an kai ga hukuma ba ta ɗauka hukunci. Sai a haɗa mana wasun ka kashe don ya zagi Annabi. Hayyo Najeriya, dawa dawa an ka kashe wanda ya zagi Annabi? Ba a zagin. Sannan kada wasu su yi wani munafuci daga cikin malamai su koma su laɓe suna wasu gunagunai. Sadda aka zagi Annabi a Faransa, da ku aka yi, kuka fito kuka ce ba ku yarda ba, ba daidai ba ne, Da yana Emmanuel Macron. Nan kuma yanzu gashi nan ta kawo gida. In har ba ku iya tashi nan ku kare gida, to mi gama kuma da ƙasar Faransa? In har akwai mai imani Faransa wanda ka ganin cewa bai iya daure mai ga ana taɓa annabi, to kai da annan haihuwan musulunci, iyayen musulunci, sunan musulunci, tashin musulunci, a ce baka san darajar annabi ba, baka sai da zaka kishi annabi ba. Da ƙarshe akwai waɗanda ke ganin ai hadisai ko aya ko menene a kawo min su ni. Na ɗauke ma kowa, ni zan zauna da su in gwada musu inda aka ce wanda ya zagi annabi a kashe shi. Ni na ishe su. In kuma akwai Kirista wanda ka tattaunawa yana da ja, yana da wata magana, ni na isan ma kowa. Zan zo in faɗa mai, in kuma gwada mai, ya tabbatar da cewa kawai ana mayar da mutane mahaukata ne cikin wannan duniyar. Masu kisan mutane daban, waɗanda ake ƙoƙarin liƙa ma daban. Sannan mu nuna mai lalle shirye muke ba mu ɗaukar rashin kunya ga addininmu. In ka taɓa komi namu mun ƙyale ka, banda annabi. In ka taɓa komi, shi kuma wani na can sai an ƙara ma fetur kuɗi sannan kaka jin baki ne. Wani na can sai an yi zaɓe, an yi maguɗi sannan kaka cin baki ne. Wani na can sai an riƙe albashi, wata ya ƙare bai ji alert ba sannan ka je ɗumi ne. Ya fito ta bala'i. To mu nan ba na Allah aje mu ba, an taɓa annabi, wallahi sannan aka jin ɗumin mu. Muna iya hankurin komi. Shekaru shekaru muna wa'azi, ana ganin abin zassauƙi zaddaɗi. To amma ban da wannan. Bahaushe ya ce nan huɗu an ci ma shege ina ubanka. Ba haka ba mu yarda da zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci duk inda suke. Duk mai faɗa da addinin musulunci duk inda yake, ya Allah ka yi mana faɗa da shi. Ya Allah ka isan muna. Ya Allah ka isan muna. Ya Allah kada ka sa mutunci da darajar annabi sallallahu alaihi wasallam ta zube hannunmu. Allah ka sa yadda mun ka tarar da darajar annabi sallallahu alaihi wasallama a idon musulunci da idon duniya, ya zamanta wannan darajar mu miƙa ta ga ɗiyanmu, mu muna can cikin kaburburanmu. Su ma Allah ka ba su ikon riƙawa. Allah ka taimaki addinin musulunci. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci. Allah ka ɗaga tuta addinin musulunci sama ga kowace tuta. Allah ka sunkuyar da duk wata tuta wadda ta saba ma tutar musulunci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin.